Manzo kuma ya ce ku yi musu wasicci, ku yi wasicci wa mata da alkhairi. Domin an halicce su ne daga ƙashin haƙarƙari karkatacce, kuma mafi karkacewan da shi aka halicce su shine na can sama, kuma na hagu fa. In ka ce sai ka miƙar da shi zai karye, in ka bar shi ba zai gushe ba yana lanƙwashe. Saboda haka a musu wasicci da alkhairi, ma'ana a yi mu'amala da su da alkhairi, da haƙuri, da kulawa da lura da cewa halittu ne masu raunin gaske. Mace ƙwaƙwalwanta da namiji ba ɗaya ba ne, tunaninta da namiji ba ɗaya ba ne. Lokacin da abun firgici ko tashin hankali zai zo, mace ƙwaƙwalwanta rawa yake don akwai joints. Duk tunaninta zai rikice, za ta koma ta yi wani shirman da ila sai ka ji haushi. A'a, ba laifinta ba ne, rauni aka yi ta da shi. Kai kuma sai ka kalle ta da wannan raunin, kai kuma ƙwaƙwalwanka sai aka yi a lokacin da firgici zai taso, kai mai dakewa ne, kai ne namiji. A rijal maza su ne wanda ke tsayayyu akan al'amarin mata misali. Saboda fifiko da Allah ya ma namiji akan ita mace. To lokacin da zaka ga wannan matsalan misali na zamantakewa ko na mu'amala, abin da ya kamata ka yi shine rarrashinta, janta a jiki, jurewa ga duk abin da za ta zo ma da shi wanda zai zama damuwa gare ka misali. Sai ka jure, ka riƙe, ka ɗauka da ita da yaran da ka haifa duka ɗaya ne. Yadda kake tafiyar da yaranka haka za ka tafiyar da matanka ta hanyar rarrashi, ka fahimtar da ita a hankali cikin sassauci ba cikin tsanani ba, har ta fahimci ga inda ya kamata a bi, har ta zo ta gane, har ta ɗabi'antu da yadda kake so ta rayu misali, sai ku tafi daidai. Amma da zaran ka sa cewa da ƙarfi za ka juya ta ko da zafi za ka juya ta, ba za ta juyu ba, ƙarshe karyewa za ta yi. Haka addini ya ce. Saboda haka mu'amala sai haƙuri, sai rarrashi, sai hira wurin jawo hankalinta da nuna mata abin da ya dace. Da kuma idan kai ka mata laifi ta faɗa ma cewa ka yi laifi, ka bata haƙuri. Saboda durƙusawa da ba gajiyawa ba ne, sai kawo zaman lafiya. Ita ma kuma in ta maka laifi ka faɗa mata sai ta baka haƙuri. Shawara ga magidanta don shawo kan waɗannan matsalolin shine haƙuri, tafiyar da su a hankali, sai a kai inda ake so a kai. Akwai abin da zai taso ka ga gashi ya ɓata ma rai, shaiɗan zai zo ya ta zuga ka, sake ta kawai, ka sake ta kawai ka huta. Idan ka biye wa zuciya sai ka ce ka sake ta, kuma kana sakinta shaiɗan ɗin zai rabu da kai. A lokacin za ka dawo kana sai hankali ya dawo.
Sai hankali
Ita za ta fara ihu tana kuka tana wani ka cuce ni, ashe ba ka sona da sauransu, Allah ba zai barka ba da sauransu. Kai kuma hankali zai dawo ma cewa to yanzu misali musamman ma ya zama ta barka da yara, to yanzu waɗannan yara ma zai kula da su, wa zai musu kaza, wa zai musu kaza, wa zai musu kaza. Wannan ɗawainiyan kawai aka barka da shi ba za ka iya ba, sai ita ne za ta iya. Idan ka matsa sai dai ka ƙaro wani auren, ka zo kuma ka haɗu da matsala na tsakanin ɗan wata da uwar ɗan wata da uwar wani. Shine ita waɗannan ba yaranta ba ne, ko ya kai musu abu sai ta ji a ranta, sai dai ba ƙaramin abu zai sa ta danne ba, sai ɗaiɗai. Akwai mata masu hankali, akwai mata masu tunani wanda za su iya danna wannan su kuma riƙe tsakani da Allah da kallon cewa a bayi ne na Ubangiji, idan na kula da su ni ma nawa Allah zai bani mai kula mun da su. Eh, wannan shine.
To alhamdulillah, mai kallo da sauraro da yanzu kake tare da mu, kana tare da shirin Mai Gida Barka da Rana kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da rediyon Alheri, ya zuwa muku kai tsaye a nan cikin garin Kaduna tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari Gasa. Kuma a cikin zauren nama wannan rana muna tare da Malam Awwal Ke Musa, Wanda aka ma inkiya da Malam Awal Asudani da ke nan cikin garin Kaduna, wanda muke tare da shi a cikin wannan zaure. Haka zalika mai kallon mu da sauran mu za ka iya tura mana saƙo rubutacce a kan lambar waya ta 08034891544, 08034891544. Sannan za mu waiwayi masu kallon mu da sauran mu kafin mu fara mu ƙara dawowa cikin zauren namu na Mai Gida Barka da Rana. Inda mai wasiƙan mu a wannan gaba ke cewa, a shirin Mai Gida Barka da Rana, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sunana Aisha Maman Safwan da ke Askwalai Kaduna. To muna godiya Aisha Maman Safwan. Ismail Idris Dan Fullo, Alfullati kenan, Dr. Alfullati da ke nan garin Kaduna, kai ma muka saƙon ka muna godiya. Abati da ke Mando Kaduna ya ce assalamu alaikum shirin Mai Gida Barka da Rana. Jinjina da fata alkhairi a gare ku. To sai mu ce muna godiya, muna maka fata alkhairi. Alhaji Rabi Garo mai rediyo da rikoda da ke kasuwar Kawo Kaduna, shi ma sallama yayi ya ce assalamu alaikum shirin Mai Gida Barka da Rana, ina ma baƙo barka da zuwa da fatan zai koma gida lafiya. To baƙo yana godiya sosai. Dr. Isa Hamza da ke layin Hakimi da Gasa ya ce assalamu alaikum, ina ma baƙi barka da zuwa, yadda suka zo lafiya, yadda ya zo lafiya Allah ya mai da shi gidansa lafiya. Jinjina gare ka Usman Shehu Shagari, barka da ƙoƙari. Allah ya saka maku duka da alkhairi. To muna godiya ƙwarai da gaske. Hajiya Husaina Ahmad Doka da ke birnin Saudiya, ke ma mun ga saƙonki na fatan alkhairi da ke baƙo, muna godiya. Nana Shaima'u Bintu Shahid ta ce assalamu alaikum shirin Mai Gida barka, yaya ma dawaki kai da baƙi na muku fatan alkhairi. Allah ya saka amin, fatan za ku tashi lafiya daga Nana Bintu Shahid da ke Rigasa Kaduna. To Nana muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan mai saƙo ta salam yan uwa, ina ma baƙon zaure barka da jinjina ta da shigo shi wannan zaure Mai Gida Barka da Rana. Allah ya saka da alkhairi, ya ɗaukaka wannan gida, ya ƙara basira wannan shiri, muna jinjina ƙwarai da gaske. Sako daga M Kabir, Director ɗin Mani Lopez, Chairman ɗin Mani Social Media. To, Director sai mu ce muna godiya. Ummu Walida a cikin assalamu alaikum, muna muku barka da ƙoƙari tare da baƙo, Allah ya saka muku alkhairi bisa irin nasihohin da kuke mana. To Ummu Walida sai mu ce muna godiya, ke ba mu ne miki fatan Allah ya saka da alkhairi bisa irin nasihohi da kike mana da neman mafita akan da kika da neman mafita akan al'amuran da suka shafi rayuwa. To wannan misa uku a ce Islam shirin Mai Gida Barka da Rana da fatan alkhairi da kuma yabawa irin bayanan ku, Allah ya bayar da ladan tunatarwar da ake mana. Sunana Hajiya Aisha da ke Jabi Road a nan cikin garin Kaduna. To Hajiya Aisha muna godiya ƙwarai da gaske. Nasiru Salihu Lafiya da mai rai da ke Rigasa Kaduna, kai ma mun ga sako muna godiya. Salam, fatan alkhairi a gare ku ji mai wannan sako. Mai gabatar da shi da kai da bako ina jinjina a gare ku, ina muku barka da rana. Ina son ku kira ga magidanta da ba sa faɗin gaskiya a yayin neman auren su. Sako daga Obale mai na'ura da ke Abakwa Kaduna. To Obale muna godiya, kuma kafin kai batun ma ko kafin mu karanta wasiƙan ka shi bako ya taɓo wannan ɓangare. Malam Awal ya taɓo wannan ɓangare. Salam masu gudanar da shirin Mai Gida Barka da Rana, ina muku barka da rana daga nan birnin Daura, daga Lawan Sani na Kawu Daura, jihar Katsina kenan. Lawan Sani na Kawu da ke garin Daura muna godiya ƙwarai da gaske. Shi kuma wannan mai saƙon cewa ke salam Mai Gida barka da rana, don Allah ya jawo hankalin iyaye masu yi ma yaran su auren dole. Sako daga Ummu Nihal. To Ummu Nihal sai mu ce muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan mai saƙo ke cewa salam zaure Mai Gida barka da rana, fatan alkhairi a gare ku daga Zara yar autar shirin Mai Gida Barka da Rana amma a da ke hayar Malam Bello daga sa nan cikin garin Kaduna. Sai mu ce muna godiya ƙwarai da gaske. Shi ko wannan mai saƙo cewa ke salam zaure Mai Gida barka da rana. To wai idan mutum ya samu kansa cikin irin wannan dambarwa kuma ina ya kamata ya sa kanshi? Domin waɗansu lokutan akan waye gari ai ta wato ai ta faman sato kasa katsi, wannan ba ma jin daɗin shi ƙwarai da gaske. Muna fata za ku yi baiwa magidanta shawarwari, da fatan za ku tashi lafiya daga Halima da ke cikin Wadai Kaduna. To.
To Halima, muna godiya ƙwarai da gaske. Kafin ci gaba da wasiƙa, bari in tsaya dawo nan shi cikin zaure kuma. Wajen shi Malam Awwal Sudani, ko in ce Malam Awwal Ke Musa da ke nan garin Kaduna. Wai idan magidanci ya tsinci kanshi a cikin irin wannan abubuwa, misali ya baro shiri turani.
Na'am.
An riga an kinkimo yanayi, mu ce yanzu gashi a cikin gidan auratayya, amma fa yana ciki da yanayi marasa daɗi na gidansa, abubuwa sun ƙi daidaito.
Na'am. Na'am.
In ya bi ta nan wurin sai ya bi ta nan, an bi ta nan sai ya bi ta nan.
Eh.
Ina ya kamata ya tsunduma kansa kenan, misali yadda zai samu kanshi mafita, tun daga shi ta gidan shi ya ƙi samun natsuwa, ya ƙi samun zaman lafiya. Waɗansu kan ce wai ma mace ta ƙi natsuwa kawai ka ƙara aure. Zai iya kawo mafita?
To, yadda al'amarin yake shine su mata wato Allah ya yi su da wani irin rauni da wata irin zuciya mai taushi.
Na'am. Na'am.
Idan namiji ya karanci yadda Ubangiji ya tsara mace, tafiyar da ita abu ne mai sauƙi.
Na'am.
Idan ƙarerayin ya mata baya, yanzu yake so ya gyara, abu ne mai sauƙi wurin mace, kuma sun fi son haka. Mace ta tsani kai mata ƙumbiya ƙumbiya ko ɓoye ɓoye.
A matsayin shi ne mai gida.
A matsayinka na mai gida, ka faɗa mata kai tsaye, duk da akwai abubuwan da in ka faɗa mata zai zama ƙila tashin hankali a gare ta, sai ƙara tunzura abin maimakon saisaita abin misali.
Na'am. Na'am.
Amma in ka zo ka zaunar da ita a natse, ka biyo ta hanyoyin da ya dace da kalamai masu taushi, za ta iya ma kuka a wurin sannan ta yafe ma kuma a wuce.
Na'am.
Za ta iya kuka ta yi ta hawaye saboda tausayinka.
Kukan tausayawa. Na'am. Mm.
In ka karanta mata dalilin da ya sa ka ɓoye mata gaskiya, in akwai dalilin.
Na'am.
Bai wuce dai kar ta ce ba ta son ka ba.
Na'am.
Sai ka karanto mata, ka iya ka ɗauko mata duk wahalhalun da ka sha ma baya ka faɗa mata a rayuwa. Wannan zai sa wani imani da wani irin tausayi ya lulluɓe ta, sai ka ga ta yafe ma.
Ya lulluɓe ta. Na'am.
Mafi yawa mata ba baƙin zafi ba ne in ka iya tafiyar da su.
To ta ina ake samun matsala ai ta har gaba alƙali?
Eh, rashin iya tafiyarwan ne da rashin fahimta. Akwai family science a fiqhul usra misali, fiqhun misali, yanayin da zaka tafiyar da iyali. Ai ana karanta.
Na'am.
Ya zaka tafiyar da su? Ya zaka yi mu'amalan da su? Ya ma suke tukun? Ni sai nake tunanin kaman idan mutum bai samu wannan
Wayewa.
wayewan ba, wannan bai kamata ma a ce ya yi aure ba misali. Saboda riƙe auren zai zama mai da wahala ƙwarai da gaske. Mace tana buƙatar lallaɓawa, tana da wani irin zuciya ne mai saurin sabo. Sannan duk abin da ta saba da shi za ta iya mallaka mai kanta da abin da ta mallaka duka. Shi yasa akwai wata matsala guda ɗaya wanda ita kuma takan faru ta hanyar sakacin magidanta, musamman matasa. Idan an yi aure sai ka bar kowa ya shigo gidanka. Abokai. Akwai wanda na ji shi ya yi aure ma abokan shi ke zuwa su kwanta a ɗaki, su sa ta dafa musu taliya na gara da aka kawo. Kawai su daki taliya su tashi su fita.
To shi baya gidan ma?
Baya gida, yana kasuwa. Kaga wannan sakacin ya haifar da matsaloli da dama. Ya jefa mata da yawa cikin zawarci. Ya jefa wasu kuma cikin ɓarna. Saboda za ka iya kawo wanda ya fi ka iya magana. Za ka iya kawo munafiki.
To.
Munafikin ka fa wanda bai so auren naku ba, amma ya nuna ma kawai ya so ne a zahiri a fuska.
Na'am. Yana
To idan ka bar shi zai ta bibiyan ka ta ƙarƙashin ƙasa ta yadda zai ya raba ka da auren ko jin daɗin auren, ko kuma a'a ya zama mace ɗaya ne amma mazajen ta biyu ne, ɗaya an ɗaura ɗaya ba a ɗaura ba.
To.
Shi ne shi kan shi. Za ka iya rashin sa'a ka kawo wanda ya fi ka iya karya hula, ya fi ka sa bugaggen shadda.
To a karya hula ma zai iya ja hankali.
A da gudu kai, saboda mata suna son ɗan gaye.
To.
He, suna yawan faɗa, ai muna son mutum mai kwalliya, muna son mutum mai ado ƙwarai da gaske, suna da zaɓi.
Mm. Na'am.
Akwai yanayin da in sun kalla wane ya burge ni, wane bai burge ni ba.
Zai iya yiwuwa cikin abokan nan naka akwai wanda ya burge ta a yanayin misali dressing ɗin shi, yanayin mu'amalan shi da lafuzan shi.
Na'am.
Sannan zai iya zuwa mata da yaudara. Yaudaran shi ne zai in har kuka samu matsala ko ya ne, har ta kuskura ta buɗe baki ta nemi abokin naka da ya shiga tsakani ya sasanta ku, to daga nan kuma matsala ta faru. Zai fitar da abin da ke zuciyan shi. Zai riƙa nuna mata ai kai dama haƙuri su kansu suke yi da kai. Ai kai ɗin nan matsala ne a cikinsu. Ai kai kaza, sai ta cire mata tunani da tausayinka. Ya cire mata duk wani abu da zai baka kariya daga zuciyanta. Ya zama duk abin da za ka faɗa a banza za ta kalle ka da abubuwan da now.
Wato, na fahimta abin da kake, kamar yadda waɗansu lokuta da an sami matsala cikin gida akan gayyaci abokanai su zo su sasanta tsakani, ko kuma wani lokaci kafin aure ma idan akwai matsala sai ga ƙawa ce take shiga tsakani tana ƙoƙarin sasanta tsakanin shi da mace kafin.
Now. Mm. Su zo su sasanta. Eh. Shiga tsakani. Eh. To ana samun matsala mai girma a nan. Mafi yawa daga ɓangaren abokan ko kuma ƙawayen gaba ɗaya. Tunda wata ƙawar za ta zo tana son shi saurayin. Shi tana son shi.
Na'am.
Za ta shigo mai da abubuwa da dama yadda wancan ya yi ita ma za ta nuna ai wancan dama sai haƙuri. Ni ban ma san me yayi wace wani tsautsayi ne ya haɗa ka da ya gitta har kake son ta ba.
Eh, ya gita haka.
Ai wance ba ta da natsuwa, ai wance kaza kaza, za ta kawo abubuwa ta cire ma ƙaunan nan da take zuciyanka. Sannan mafi yawa za ka ga maza ba su cika ɗaukan wannan ba. Yakan koma ya faɗa mata ga abin da ƙawarki ta ce da sauransu. Amma mata zuciyarsu na da rauni. Nan da nan sai ka ga sabo. Akwai waɗanda za ka ga misali wani aikin da yake ma misali in ka ɗauka ko da bayan gida ne in an gama yake kwashewa. Ƙarshen ƙasƙanci da sauransu a ce ko bula yake kwashewa ma. Da datti da komai a cikin shi. In za ka bar mace su ta zama suna hira da shi sai ka samu ta daina ganin wannan. In har ra'ayinta ya koma kan shi. Za ta koma tana kallon kawai ai wane wannan duk dattin da ake kallon shi da shi babu ma tausayi ya zo ya shiga tsakaninta da shi har za ta iya jin tana ƙaunan shi.
Na'am.
Mm. So da yawa za ka ji suna furtawa idan da wane za a bani shi ya aje wannan ya tsaftace kanshi ni zan aure shi. Ta daina ganin duk wannan munin gaba ɗaya. To haka mata suke. So in kai yawaita barin abokanka ko wasu suna kusantan iyalinka har suna hira, to shaƙuwa zai shiga tsakaninsu da sabo. So komai zai iya faruwa. Komai zai iya faruwa a kowane lokaci.
Na'am.
Na'am.
To da akwai wasu abubuwa kuma ban da wannan. Ga misali za a waye gari ka ga,
Mm.
wato iyaye mu ɗauka ga yadda waɗansu za ka ga iyayen mace ne sukan shigo su dinga ƙoƙarin taka rawa a cikin gidan mutum.
Na'am. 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 Mm. Na'am.
Shi yana can yana neman yadda zai kawo abu a cikin gida.
Na'am.
Amma dangi, iyaye da wasu abubuwa haka nan ya zamanto sun sanya hannunsu kuma abin ba na alkhairi ba.
Mm.
Wasu lokuta kamar ana zuga matan ne.
Na'am. Na'am.
Ta yi kaza ko me ke jawo da irin wannan matsala?
Mm.
Wani irin gibi ne miji yake bari har ya zamanto cewa an samu irin wannan akasin abubuwa kuma ya zamanto maganan wasu take jima ba nashi a cikin gida ba.
To wannan ya zama hawa hawa kenan. Eh, hawan hawa.
Mm.
A mushkilan ko in ce wannan matsalan, idan har ka ga mace uwa mara tunani ta zo ta shiga gidan 'yarta ta rikita lissafin gidan ta hanyar ba ta miyagun shawarwari, to mahaifin wannan uwan shi ma ya yi sakaci a can sama.
To.
Bai saita uwar ba har ta zo ta faɗo wannan gaban.
To. Na'am.
Ai ita mace kusan kullum tana buƙatan ka zauna da ita, ka riƙa lura da yanayin mu'amalanta da yadda take tafiyar da rayuwanta.
Mm.
Kullum ta hanyar hira za ka iya gane haka, ta hanyar lura da yadda take tafiyar da harkokinta za ka iya gane haka. Sannan kullum ka riƙa shigar mata da munin abubuwan da ba ka so, waɗanda ba su dace ba. Zauna kawai ka yi nazarin abubuwa waɗanda suke masu muni a mu'amala Tsakaninta da kanta, tsakaninta da kai, tsakaninta da 'ya'yanta, tsakaninta da al'umma, wanda zaka kushe kai ta sa mata ƙyaman abun a cikin zuciyarta, suna da sauƙin ɗauka. Ka nuna mata ka tsani wannan abun.
Mm.
In dai akwai so tsakaninka da ita, ka kyautata mu'amala, to za ta ji ta tsani abun, ba ta san shi. Kullum kuma ka nuna ɓacin ranka akan wannan.
Na'am.
Amma sauran al'amura za a yi mu'amala, a yi wasa, a yi dariya da sauransu. Za ka shigo gida lafiya, ba shan kunu ko ɓata rai kai ga mai gida. A'a, cikin wasa da dadan wannan ba shi zai sa a girmama ka a gidan ba.
Na'am.
Kyautatawa shi zai sa a girmama ka. Kulawa da su shi zai sa su girmama ka a gidan.
Na'am.
Saukar da kanka ƙasa gaba ɗaya, ka nuna dukkansu suna ƙarƙashin fuka-fukinka ne. Da 'ya'yan da matan gaba ɗaya wani haƙƙi ne, wani nauyi ne wanda yake kanka wanda kake so kai ka sauke don ka fita a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan sai kawo su suna tausayinka, ka riƙa zama kana karanta musu in ka haɗu da wahalhalu wurin nema. Kai, akwai addinin Musulunci har ya ba da dama ka yi ƙarya. Ƙarya ba kyau, amma a mu'amala na zamantakewa tsakaninka da iyalinka an baka dama ka yi ƙarya don kyautata ko gyara zamantakewa. In ta tambaye ka, wani da Allah ban kaza, kana da shi a jikinka, sai ka ce mata ina zuwa, sai ka fita. Sai ka je ka ɗan ba da lokaci, sai ka dawo. In ta kama ka yi canji ma ka canjo ka dawo. Ka ce ban da shi dai, amma tunda na ga kina so, na san abu yana da muhimmanci a gare ki wanda zaki. Ni kuma ki a matsayinki a wurina ba zan iya kina buƙatan abu a ce ban tashi na yi miki ba, sai dai in ya fi ƙarfi na. Saboda haka na je na nemo gashi. Nan sai wata ƙauna sai ta ƙara shiga tsakanin.
Na'am.
So akwai irin waɗannan abubuwan da dama.
Mm.
Wata rana ina tafiya da daddare, wurin misalin 12n dare, sai na ga wata mata ta fito haka tana tafiya. Sai na tsaya, sai na ce lafiya? Baiwar Allah, ina zaki cikin daren nan? Saboda a ƙa'ida ba lokaci ba ne wanda yake na yawwa na zirga-zirga.
Amma shi ta fito da ranka kar gani. Mm.
Can sai na ga wani namiji ya biyo ta baya haka, ashe mijinta ne.
An yi rikici kenan.
An yi rikici, an fafata. Yana cewa ki tafi duk inda za ki je, tunda na kira ki kin ƙi ki komo gida.
Na'am.
Sai na kalle su na ce malam bismillah. Ya zo, na ce baiwar Allah, in kina ƙaunan Allah ki tsaya, zan yi magana da ku. Ku bani minti ɗaya kawai in magana da ku. Sai suka tsaya suka bani hankalinsu. Sai na ce ban san in ji me ya haɗa ku. Ba dalilin tsayawa na kenan ba, amma ina son in koya muku wani abu guda ɗaya. Kuna da 'ya'ya tsakaninku? Ya ce eh, suna ciki. Na ce to, ke duk irin wahalan da kika sha, kika haifi 'ya'yan kin bar su yanzu kin tsallake. Duk da na san ba da gaske kike ba. Saboda wato Malam Usman, akwai wani abu guda ɗaya.
Na'am.
Lokacin da mace take cikin fushi, duk abin da za ta furta ma ba gaskiya ba ne.
Mm. Kake gani?
Gaskiya ne, ba gaskiya ba ne. Bai kai har zuciyarta ba. Za ta yi ta faɗa ma damuwoyinta amma ba har zuciya ba.
Wato irin burganin da sukan yi a ce ka sake ni mana, ka yi kaza mana, in ka isa kaza ne.
Duk burga ne, duk burga ne, ba gaskiya ba ne. Domin kana sakinta za ta fara ma kuka, tana nuna ma damuwa. In mace na cikin ɓacin rai, duk kalmar da ta faɗa ma ba gaskiya.
Mm.
Ka zauna a natse ka mai da hankalinka, kar ka ɗauki kalmomin su yi tasiri a kanka.
Mm.
Sai ka ba ta haƙuri.
Na'am.
Ka jawo ta inda wasanni ma da tsokana da sauransu, ka nuna wannan faɗan duk da take ba shi ne a gabanka ba.
Na'am.
Har ta dawo hayyacinta. To daga baya da kanta za ka ji tana faɗa maka cewa ai duk abubuwan da ta faɗa a lokacin da ta faɗa, ta dai faɗe su ne cikin ɓacin rai ko cikin fushi. In ka roƙe ta, ka ba ta haƙuri,
Aka lallashe ta.
aka lallashe ta.
To a wannan zamanin kamar maza ba sa iya roƙon matan su kenan su lallashe su yake.
To ai matsalar da ake samu kenan a lokacin da su suke cikin fushi suke faɗan abin da ba har zuciyarsu ba ne.
Na'am.
Su kuma mazan a lokacin sai su hau su ma dokin nasu zuciya.
Mm.
Sai ya fara tunanin ai zai iya aure.
Zai iya ƙaro aure, ai yana da kuɗi. Ai shi bai da matsala yanzu. Dan ya sake ta sai me? Ai zai ƙara aure, bai da matsala. To daga nan sai a samu mushkila. Sai ya zo yana faɗa tana faɗa, yana faɗa tana faɗa. In an samu mara tunani har ya kai hannu, ita ma ta miƙe a ci gaba da fafatawa. Gida ya zama filin dambe.
Subhanallah.
Inda yara suna kewaye da su suna kallo, abin kunya, abin damuwa. Yana kokuwa, yara na kallo. Abin da bai dace ba misali. To, kamar yadda na ɗauko a baya, nake cewa haƙuri, rarrashin mace, duk kalman da ta faɗa bai kai har cikin zuciyarta ba. Haka ake zama.
In dai har tana fushi ne ta yi.
In dai har fushi take ta faɗi, to ba gaskiya ba ne.
Na'am.
Saɓanin namiji shi kuma, in yana fushi ya faɗa to zai iya aikatawa.
Eh. Na'am.
Saɓanin namiji, shi mai gida
Na'am.
in ya faɗa yana fushi zai iya aikata abin da ya faɗa. Amma mace in tana fushi ta faɗa ba har zuciyarta ba ne. Kai dai nemi soyayyanta, rarrashe ta, matarka ce ba 'yarka ba ce, abokiyan zamanka ce ba baiwarka ba ce, ba kuma an kawo maka 'yar aiki ba ne a gida kawai ta yi aiki ka sallame ta. A'a, abokiyar zama ce, shawarwarinku na rayuwa, ku haifi al'umma wanda za su rayu a ko'ina a faɗin duniya. Ku haifi al'umman da za a yi alfahari da su. To amma fa sai kun gyara kanku tukun a zamantakewa sannan za ku iya haifan al'umman da ake so a haifa.
To Allah ya sa.
Idan ba ku iya gyara kanku ba, to waɗanda za ku haifa kuma sai a hankali.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Bari mu bai masu wasiƙa mutum ɗaya ko biyu saboda yanayin lokacin namu da ya fara harara.
Na'am.
Mai sauraron shirin Mai Gida Barka da Rana ke zuwa muku kai tsaye daga kafar DITV tare da Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da Gasa. Kuma muna tare da Malam Awwal K Musa, wanda ake masa inkiya da Malam Awwal As-Sudani kenan cikin garin Kaduna. Baba Nasi da ke yan gwarin Tudun Wada nan cikin garin Kaduna, mun ga saƙon ka, muna godiya. Husna Umar da ke unguwar Kanawa ta ce salam baƙon zuwa da fatan alkhairi, fatan za ku koma gida lafiya, Allah ya sa haka alkhairi, amin. To amin summa amin. Aisha Maman Safwan ta ce assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku, muna fatan Allah ya fahimci, ya sa a fahimci faɗakarwar da kuke mana, Allah ya sa amfani da shi kuma ya saka muku da mafificin alkhairi. Tsakanin ma'aurata ma yana da kawo ƙunci gidan aure. Rashin fira da ma'aurata ma na kawo ƙunci a gidajen aure. To Allah ya sa a gyara ɗin duka. Usaini Yusuf Abu Fitilla 24 da ke Kakuri DIC Kaduna ya ce salam, muna baku barka da war haka, sannan muna kira ga samari da 'yan mata da su ɗora soyayyar su da mu'amalar su akan gaskiya, haka zai taimaka wajen magance matsalolin cikin gidaje. Muna fata za a ƙoƙarin ganin an gyara dukkan ɓangarorin biyu gaba ɗaya. To Allah ya ba su, ya ba da ikon gyattawa ɗin kamar da muke fata. Malama Rabi'a, wato malama ta ce kai Shehu Shagari ayi wa baƙo barka da zuwa, ina dai wannan wai wannan model ɗin da malam yake badawa da maza za su bi da an huce takaici.
Gaskiya ne.
Abokiyar aikin mu ce da ke nan gidan wacce take gabatar da shirin fatawa. To sai mu ce muna godiya ƙwarai da gaske. Malam Auwal shugaban Kabawa, tsohon shugaban Kabawa mazauna garin Kaduna kuma kakakin ƙungiyar alarmomin jihar Kaduna, muka sa an muna godiya ƙwarai da gaskiyan gaske. Timothy da ke daga Marmara Damishi Kachia Road ya ce barka da warhaka, shiri tana faranta hankali, mai yasa mata. To muna godiya dai Timothy da bayananka. Wannan mai sauke cewa lafiya amin, barka da rana daga Adamu Musa Cancaga, jihar Niger Minna. Adamu Musa Cancaga, kai ma muna maka fatan alkhairi, muna godiya ƙwarai da gaske. Daga Ross da ke Barnawa. Ross da ke Barnawa a nan cikin garin Kaduna, mun ga saƙonninku duka, muna godiya. Murtala da ke Abuja da Gasa a nan cikin garin Kaduna, kai ma mun ga naka saƙon, ne maka ina da fatan alkhairi. Fatima da ke kawo a nan cikin garin Kaduna, Wasiƙunku za mu dakatar da su saboda ana ta nuna mani yatsa, lokaci yayi, lokaci yayi. To za mu ja da zamun shiri, sai mu ce godiya ga shi baƙon mu a wannan rana, wato Malam Awwal Sudani da ke da ta mu zama na tsawon awa guda a wannan rana, sai mu ce muna godiya ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Godiya gare ku masu kallon mu da sauraron mu, masu tura mana rubutattun saƙo na text, masu bibiyar ma shafukan mu Facebook da WhatsApp duka, sai mu ce muna godiya. Godiya ga sauran abokanan aiki da suka taya mu aikin ya gawo gare kamar yadda kuka shigo gani. Wadda sada na kuwa ɓangaren rediyo Aisha Idris Abdullahi, shugaban shirin a ɓangaren rediyo Idris Mustapha Usman, ɓangaren talabijin Aisha Haruna, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, ni dan wanku Usman Shehu Shagari da gasa nan jagoranci gabatar da shirin yake cewa wassalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Bisalam.
Ni zani kowa alheri Rediyo Kaduna, mai gidana na ce maka barka da rana.